Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da sake kasancewa da mu, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci, AMD TV Hausa. Idan ya kasance wannan ne shigowarka ta fari cikin wannan tasha ta mai albarka, sai ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu sake samun damar sanar da kai da zarar mun ɗora sababbin ayyukan namu masu inganci. Babu shakka wani mutumi ya tafka Hadiza Aliyu Gabon a kotu dalilin yaudarar shi da ta yi kan cewa za ta aure shi kuma ba ta aure shi ba. Wani mutumi ya tafka Hadiza Aliyu Gabon a kotu sakamakon alkawarin aure da ta yi mai kuma bata aure shi ba. A shafinmu na yanar gizon Jakadiyar Arewarmu TVNG ta bayyana mana inda dubu ta cika, wani mutum ya kai fitacciyar jaruman nan ta cikin masana'antar Kano ɗin Hadiza Aliyu Gabon ƙara kotu. Domin ya ce idan ana wasan yara to fa ba a garinsu ba, a cewar Tango Abdul Tango. Bala Musa ya kai ƙarar jarumar fina-finan Hausa Hadiza Aliyu Gabon, wacce aka fi sani da Hadiza Gabon. Matashin mai shekaru 28 ya ce ya zama dole ya ga yadda Hadiza Aliyu Gabon za ta yaudare shi bayan an ci tararta kimanin 396,000 kuɗin da take tambayar shi a duk lokacin da take so kuma yake ɗauka yana bata. Bala ya ƙara da cewa babu abin da ya bashi takaici da kuma haushi kamar yadda ya gayyato jama'ar Gusau, babban birnin jihar Zamfara, bayan ya kashe maƙudan kuɗi domin zuwan nata ita jarumar Kannywood ɗin Hadiza Aliyu Gabon. Hadiza Aliyu Gabon bata halarci zaman kotun ba ranar Litinin. Lauyanta Mubarak Bashir ya ƙara roƙon kotu da ta ƙara bashi damar kawo wacce yake karewa, wato Hadiza Aliyu Gabon. A cewar lauyan, ya tattauna da ƙanwar Hadiza Aliyu Gabon, ƙanwar take bayyana mai cewa Hadiza Aliyu Gabon yayata ce kuma ta shahara a duniya. Zai iya zama haɗari a gare ta ta shiga kotu ba tare da bin wasu ƙa'idoji da ya dace ta bi wajen zuwa kotun ba. So wannan kenan, mu dai fatanmu Allah Ubangiji ka kare mu, ka kare zukatanmu daga kwaɗayin abun duniya wanda ka iya jefa mu a hallaka, ko kuma ka iya jefa mu ga mutumin da bai kai ya ci mutuncinmu ba kuma ya nemi ya ci mutuncinmu, kamar dai ita yadda yake faruwa da ita. Allah ka tsare faruwar hakan a gare mu a kuma kan shauran 'yan uwa musulmi. Wannan kenan, sai ku ci gaba da kasancewa a tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci MDTV Hausa. Ku ci gaba da yi mana liking, sannan ku ci gaba da yi mana comment ta yadda za mu gane cewa kuna nishaɗantuwa da irin abubuwan da muke kawo muku kuma kuna amfanuwa. MDTV Hausa ta ku ci, ta mu ci. Mun gode.